Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahli Riyadus Salihin, ko Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 2 na Jumada Sani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 23 na Nuwambar 2025. To muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje, a game da ababen da suke faruwa a gida ko a waje. To a yau insha Allahu za mu tsaya ne a bisa kan wannan ziyara rangadi wanda shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya gabatar a duka sassan ƙasa, a duka sassan jahohi namu na jamhuriyar Nijar, domin ya je ya gani da idon shi ababen da suke faruwa, kuma ya je ya ma al'umma bayani da har yanzu ƙalubale bai ƙare mu ba. Ƙalubale akwai shi, saboda zan ɗauko maganganu da ya yi wanda suka ja hankali na, tun da mu fashin baƙi muke. Sauran duk abin da yake faruwa na ziyara ta shugaban ƙasa, duk kowa ya ga abin da ya faru dai. Tarihi ne shugaban ƙasa ya kafa, wanda tun da aka gina ƙasar Nijar babu wani shugaban ƙasa da ya yi wannan rangadi da shi shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi. Ya tashi tun daga Yamai ya fita, da farko ya yi Tillabéri, bayan ya yi Tillabéri ya huto ya tafi ya yi Dosso, daga Dosso ya habura ya tafi ya yi Tawa, da kuma duk inda akwai wani ƙauye, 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 sai ya tsaya kan hanya, ya ga al'umma, ya ji kokensu, ya bi wannan don ya san yaya al'umma take ciki, kuma ya ga yanayi na hanyoyinmu, ya gani yanda damuna ta ba da, yanda ababe suke ci gaba. To wannan ya aka ce ganau ta hiyo jiyau. To ya gani kuma ya ji. Tun iya ji abubuwan da ake faɗi, to ya tashi da kanshi ya tahi duka sassan Nijar, babu inda bai tahi ba. Ya tahi bangon kudu, ya tahi bangon arewa, ya tahi na yamma, ya tahi na gabas. Duka he da yi a kusan kwana 12 zuwa 3, duka yi waɗannan abubuwa kusan sati 2 bai huta ba da ran shi. Kun gani, iko ba wasa ba ne, ba yanda aka saba ba ne na 'yan siyasa, wanda kawai a jirgi ne fi ka je ka sabka, ka tayi case de passage a ajiye ka, shikenan. Waɗanda za su zo su ganka, su ganka, in ya so shikenan an ƙare. In wani ɗan jawabi ne za ka yi, ka ɗauki takardarka ka zo, in ya so ka yi da turanci, waɗanda al'ummar ta kama ba san ba abin da ake ciki. To shugaban ƙasa duk inda ya je, kuma da Allah ya sa ya iya har wannan halshe, halshe har wajen nawa, ya iya Zabarmanci, ya iya Hausa, ya iya Hullanci. Duk inda ya tafi kuma waɗannan harshe guda uku duk sassan Nijar ko ina yawanci su ne ake yi. Duk wanda ka gani in aka tahi, in bai ya jin Hausa, iya jin Zabarmanci, kuma Hulani da yawa suna jin Zabarmanci, suna jin Hausa, amma shi ya iya Zabarmanci, ya iya Hausa, ya iya Hullanci. Duka ko ina ya je al'umma shi sai ya tsaya, ya gaisa da su, ya ji kokensu. Babu wani abin neniya na nuna cewa ni shugaban ku ne, ba zan zo ba cikin ku, ba zan zo ba in cakuɗu da ku ko kaza, kamar yadda muka gani sauran 'yan siyasa suna yi. Kamar yadda a can baya na muku bayani cewa shugaban ƙasa ne Allah ya ba mu a lokacin da ya dace. Mutum ne wanda yake da daɗin kai, mutum ne wanda yake shurare, mutum ne wanda ba ya da irin wannan ya ce bari ya murje al'ummar shi, iya tausaya musu. To shine yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk al'ummar da ta samu shugaba iya santa kuma su ma suna son shugaban, ya ce to akwai alheri a cikin wannan al'umma. To wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan aya mun ganta a wannan kwanaki da suka huce Nijar, duka sassan Nijar ko ina shugaban ƙasa ya huce, sallah ce, alheri ne, mutane suna murna, suna shewa, tsahi suna kuka, yara suna kuka, kowa, mata, maza sun huto, waɗansu sun ce he sun kwana a bisa kan titi inda Général d'Armée Abdourahamane Tiani zai huce. Ba kuɗi bai ba su, ba komai bai ba su, Saboda rahamar da suka gani tattare da shi, da jin kan da suka gani tattare da shi, da san su da yake yi, shi yasa suka fito suka ba shi goyon baya 100 saman 100, wanda a Nijar ba a taɓa bayin shi. Babu wani shugaban ƙasa tun da aka girka Nijar wanda ya yi abin da Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi. Wannan shine témoignage, shine shaida da duka 'yan Nijar suka bada. Duk wanda kaga bai bada ba wannan shaida, to dama ai ba za a rasa ba munafukai a cikin mu. Akwai su, duk cikin al'umma akwai su. Waɗanda da suna cewa ai shugaban ƙasa bai ya huta, ya ƙyale su, aikin shi ya zo yi, iya diba duk ababen tarkon da ake ta mumu, don saboda a lokacin da ya dace ya huto duka ya yi bayanin abin da suke faruwa. Shugaban ƙasa ba yawan hutuwa ba yake zuwa riƙa ɓaɓatu iya gayin magana can kaza kaza ko ƙorafi ko wani mi, a'a, bai da wani ƙorafi. Namijin duniya ne, a tsaye yake. To wannan yau shine Allah ya kawo mu gamji na 'yan Nijar, wanda shine garkuwar mu a yau. Kenan yau dole ne duk wani ɗan Nijar mai son Nijar, mai jin tausayin Nijar, ya tashi haikan ya kama ma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Yanda ya sai da ran shi, dole mu mu sai da ran mu in muna so ƙasar mu ta tsira. Saboda ya yi jawabai gwalagwalai masu tsada. Kenan ba dawowa ba zan yi yanzu duka in yi bayani a game da duka ziyarar da ya, ina ya yi taro, ina ne bai yi ba taro, kaza kaza, ko ina a Nijar. Taron na wannan hikace ya na wancan, na wannan hikace ya na wancan. Kowa kishi ne yake gani ya huto ya taryi shugaban ƙasa. Kowace jiha tana kishi ta gani a ce taron ta yahi. Alhamdulillah, mun gode Allah. Na zuciyata ta cika cike da farin ciki wannan kwanaki waɗannan duka da shugaban ƙasa ya ziyara. Mun ga abu na ƙauna da aka gwada ma shugaban ƙasa. Alhamdulillahi, 'yan ƙasa sun gane ina aka dosa. Akasarin 'yan ƙasa sun gane, sai dai waɗanda suke zakka na ƙasa bara gurbi, waɗannan daman haka Allah ya duniya. Eh, haka Allah ya duniya. Fariƙan hada wa fariƙan haƙƙa alaihimud dalala. Wani ɓangare Allah ya ce za su shiryu, Allah kuma ya ce waɗansu ɓangare ya ce wannan daman ɓata ta tabbata a gare su, kuma waɗannan bone ya tabbata a gare su, waɗannan su ne ƙarshen ta 'yan jahannama. Haka Allah ce, ya ce ma manzan Allah, fariƙan hada wa fariƙan haƙƙa alaihimud dalala. Wanda kuma aka ce ad-dalala, duk wanda ya ɓace kuma ina ne? Kullu dalalatin finnar, duka ɓata jahannama kai. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya mu bayani a cikin Ƙur'ani, duk yanda zaka kasance da kaihin basira, duk yanda zaka kasance da kyautata ma mutane, daga cikin mutanen za a samu wanda za su bi ka, za a samu kuma waɗanda za su kangare. Haka Allah ya faɗa, fariƙan hada wa fariƙan haƙƙa alaihimud dalala. Wani ɓangare zai shiryu, wani ɓangare zai ɓata. To don haka, haka duniya take. Waɗanda suke zage-zage, waɗanda za su ci gaba da manahuci, manahuci cuta ce. To abin da yake cuta ce, to ka gani babu yanda za ka yi da shi, sai in Allah subhanahu wa ta'ala da jin kanshi da rahamar shi ya ga dama ya shiryar da shi. Eh, tunda Allah ya ce ma manzon Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kai baka shiryar da wanda kake so. To annabi ma an ce bai iya shiryar da wanda yake so, barantana ɗan adam. Kenan a yau waɗanda daman suke ƙiyayya ga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani za su ci gaba da yi ne. Shi kuma ikon Allah baka ƙiyayya da shi, ko duk wanda ya gaba da ikon Allah shi zai yi asara. Shi zai yi asara. Wa ke ja da ikon Allah? In ka ja da ikon Allah, to ka gani aka ce sai wawa, sai jahili. Amma mai ilimi, mai basira, a yau wannan huta da Général d'Armée Abdourahamane Tiani aya ce a duka Nijar, aya. Abinda aka ce maka aya, to ka gani wani abu ne wanda kawai daga Allah ne. To don haka wannan yanzu ba shi ba ne ya ɗauki hankali na wanda zan yi fashin baƙi. 'Yan Nijar duka ina cewa Allah saka muku da alkhairi. Eh, Allah ya saka muku da ɗimbin alkhairi 'yan Nijar, daga Yamai har zuwa Difa, Agadas, Tilaberi, Tawa, Maraɗi, Doso Damagaram, duka waɗannan sassa namu na Nijar, duka 'yan Nijar da suka huto, suka tari shugaban ƙasa, suka gwada mushi ƙauna, suka gwada mushi so, jazakumullahu khairan ajma'in. Allah saka muku da alkhairi gaba ɗaya.
Allah saka muku da alkhairi, kuma kun gane inda aka dosa. Na yi farin ciki matuƙa na gwagwarmayar da muka yi ba mu yi ta ba a wohi. Saƙon da muka yi ta turawa, 'yan ƙasa sun karɓe shi, sun ji. Duka sassa inda akwai 'yan ƙasarmu suna jin saƙon da muke turawa, da harshen da suka iya da shi muke turawa, wanda suke ko'ina a sassan Nijar suna ji abin da muke janyo hankalinsu da ƙasarmu tana cikin yaƙi, kuma har yanzu ba a ƙare mu yaƙi ba. Saboda shi a bisa kan shi zan fashin baƙi a yau. Wannan shimfiɗa ce na yi. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari a game da yadda duka kuke ƙoƙari kuna yaɗa wannan manufa tamu ta faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka waɗanda suke barci don su tashi daga barci. Yaƙi ne ke tunkaro mu, kamar yadda jawabai da shugaban ƙasa ya ma sojoji, shi ne zan dawo bisa kan jawaban da ya yi. Waɗannan su ne suka ɗauki hankalina, saboda mu ƙara janyo hankalin al'umma cewa yaƙi ba a ma fara shi ba. Eh, mun ci nasarori da dama, amma har yanzu ba a ƙare ba, yaƙi ana cikin shi ne. Saboda abokan adawar mu suna can suna shirye-shirye. Yanzu kuna gani a kwanakin wannan ababen da suka yi ta faruwa, ka kama mini a nan ƙasashenmu na AES, ka zo Najeriya, abubuwan da suka faru. An ɗauke 'yan mata na lycée, su ne na high school, aka ɗauke a nan Kebbi guda 25. Guda 25, 25 lycéennes ont été enlevées, dans la nuit du 17 novembre, a birnin Kebbi par les bandits armés. An ɗauke mata 25 a birnin Kebbi a dare na 17 na Nuwamba. 'Yan moto waɗannan 'yan bandit bandit, irin waɗannan mutane na su Bello Turji da sauransu, suka ɗauke su. 'Yan mata 25, kamar wancan wanda aka yi a lokacin 'yan Boko Haram suka ɗauke, wanda ake ce ma Chibok Girls, wanda a nan Amurka ma har suka tashi su Michelle Obama su waye waye suna "Bring our girls", wane ne, kaza kaza kaza. Yeah? To wannan shine kuma irin manahuci su waɗannan Turawa su suke kulla abubuwan, sun san duk abin da yake faruwa. Ai a lokacin nan kuma ai su je ba suka ce za su je su kai ma Najeriya hari lokacin da aka ɗauke su waɗannan, aka yi enlever kin su a Sambisa kin nan. Dan mi ba su je ba suka kwato su? Saboda su dama ai suna sa abin da suke so ne ƙasashen mu su tarwatsi. To amma da yawa daga cikin shugabannin ƙasashen nan namu da su ake haɗa kai da Turawan a zo kuma a cuci al'ummar su. Wannan abin takaici ne, abin takaici ne, abin iya da ciwo. Aka ce Allah wadan naka ya lalace. To Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu san ciwon kanmu, mu gane wannan abu na ta'addanci ba daga sama ya faɗo ba. Kuma a cikin wannan ta'addanci, kamar yadda diya daga cikin malaman na Najeriya suke faɗi, akwai hannu na 'yan gwamnati, akwai hannu na jami'an tsaro, akwai hannu hadda na malamai da hakimai da sarakai. Wal iyazu billahi. Wannan malamai suke faɗi na Najeriya. Mu faɗi ku ce 'yan Nijar ne. Murtala Asada ɗan Nijar ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan Sokoto ne. Ba shi iya so nawa yake faɗi ya ce a kai shi kotu? 'Yan gwamnatin sun kai shi kotu? Ha? To al'umma inda magabata suka lalace, al'umma ta gaza halaka. Magabata suka lalace, dama Allah ce ba za ka ga wata al'umma an kama ta sai kaga manyanta sun kasance fajirai, sun kasance mujrimai. To wannan al'umma tana gaka da halaka. To Allah ka shirye mu, Allah ka shirye magabatan mu. To dan haka ba zan hau munbari ba yau, ko ba haka ba, tunda wata ran sai ana jajjehowa ayoyi. To a lokacin nan, tunda in muna fashin bakin, wata ran in ka ɗauka ka ce na yan boko ne da saura, to bari in muka jefa maka aya, in so ka gani a lokacin nan ka san aya ba iya koshe ta. Eh, bakin malumtaka shi dai ne ka ɗauko ayoyin Qur'ani ka faɗi, ka ɗauko hadisi, shine in ka huce wannan to kuma menene malumtaka? Hadisi, wannan Qur'ani, hadisi, Qur'ani, hadisi. Duk inda ka kawo wani ta'awili sai mu haska ma jama'a. Amma fa na ce muku ni ba wani kan tagareren malami ba ne ko wani dakuta ko professor, amma duk inda za ka yi ka je ka yi karatu na abin ne na addini, in ka zo to insha Allah babu yanda za a yi kabatar da iri-irin mu. To Allah ka sa mu dace. Dan haka muna cikin ƙalubale da dama. To magana da shugaban ƙasa ya ta ɗauki hankali na, a duk inda ya je ya sa ran gadi, inda ya tafi ran gadin nan, duk jihar da ya tafi sai ya samu sojoji ya ja hankalinsu a game da ce musu ha yaƙi bai ƙare ba, ku shirya shirinku.
Ku shirya kullum a ko gashi da suna, ku shirya shirin ku dai. Kar ku yi sakaki, kuma ku yi biyayya ga magabatan ku, ku sojoji. Don haka tun daga frontière kin Benin da Niger, shugaban ƙasa ya ji ya bayani wannan, na muku fashin baki a game da irin yanda horon shi suke kai kawo a gurin wannan tun lokacin da aka yi juyin mulki, har ma suka ɗauko mota blindée da sauransu suka kawo nan wajen gada wadda ta raba Niger da Benin frontière. 'Yan Benin sun san gurin wannan, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Yanda jiragen su da bateau suka kawo sojoji na horon shi suka yi stationner kin suka ajiye su a nan, suka ajiye su a nan wajen aéroport kin nasu na Turu da abin ne ya parc na W, kuma hallo da gashi da suna wa'annan Pendjari da sauransu. Duka dai shugaban ƙasa ya ba da duka guraren inda suke, kuma 'yan waɗanda suke can 'yan Benin da yawa sun san da haka nan, haka ne. Ya ba da hal pilote kin waɗanda suke tuƙin jirgin a lokacin da aka so a kawo hari, da identité kinsu da komi détaillé ya ba da shi, ya fayyace shi filla-filla. To wannan na yi bayani a game da shi don a nuna mu cewa wannan menace kin bata ƙare ba. Waɗannan maƙiyan namu suna nan har yanzu, suna jire ne su samu ɓaraka daga cikinmu, su samu sakaki, in ya so a lokacin nan su samu su zo su cutar da mu. To tunda waɗannan magabata na CNSP amana ne suka ɗauka na tsare ƙasar mu, dan shi yasa a lokacin nan waɗanda suke ihu su ce a dan mi ba a buɗe ba frontière kin Benin, su sun yi kusan a buɗe ta, lokacin da ya dace a buɗe ta za a buɗe ta. Amma a yanzu wannan frontière kin ba za a iya buɗe ta ba saboda irin abubuwan da su waɗannan horon shi take nan take shirya mu. Take nan take shirya mu. To, don haka bayan wannan jawabi da shugaban ƙasa ya yi a frontière ta Benin, ya yi jawabai da dama. In ka ɗauka mini a Agadez, ya yi jawabi da dama, musamman da abin da yanda suke shirye-shirye na cewa suna so su zo su raba ƙasashen AES. An yi wata réunion, an yi wani ganawa na sirrin a cikin wata ƙasa ta AES, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, don a zo a tarwatsa ƙasashen AES. Na farko a fara da Mali. Kamar ai shine waɗannan ababe na citerne da ake zawa ana zawa ana fasa citerne kinsu, 'yan ta'adda suna fasa, suna ƙona citerne saboda menene? Dan su musu yaƙi ne na tattalin arziki. Kenan in aka gurfanar da ku yaƙin tattalin arziki, wannan zai sa ba za ku iya biyan ma'aikata ba, kuma hallo tsadar rayuwa ta yi yawa, in ya so 'yan ƙasa su tashi su fara bore, shine suka so. To Allah bai ba su nasara ba, sun gaza cin nasara a wannan, suka hau yanar gizo duka bisa kan waɗansu kafafe da kuka sani na horon shi, suka yi ta tapage cewa Mali ta zo ƙarshe, cewa 'yan ta'adda sun zo sun kewaye capitale ta Bamako, za su shigo, za su yi kaza kaza. Duka suka yi ta wannan bayanin nasu na ƙarya, suka sayi mutane iri-iri, kuma daga ciki suka samu 'yan Malikin waɗansu waɗanda suke horon shi, waɗanda suke cewa su ma sun yi wani gwamnatin su na gudun hijira. To kun gani, to wannan shine abin takaici. Kai wai da kai za a haɗa kai dan a zo a tarwatsa ƙasarka. To shi yasa kullum muke jan hankalin 'yan ƙasashenmu na AES, kuma kullum nake jan hankali na su 'yan Niger. To alhamdulillah, wannan huta ta shugaban ƙasa ta horanta mu rai, kuma horon shi ta kwanda baƙin ciki sakamakon yanda suka gani an tari shugaban ƙasa wanda a tarihi ba a taɓa yi ba, wai a Niger ba, a Afirka ma mutane da yawa waɗanda suka ga wannan dandazon al'umma da suka huto ko ina a Niger, da yawa 'yan Najeriya da 'yan waɗansu ƙasashe suka ce su tun da suke ba su taɓa gani a Afirka wani shugaban ƙasa na Afirka wanda ya zagayen ƙasar shi a sati guda ko kwana 10. Ba a taɓa yi. Kalka mun zancen Nijar. Bayan Allah wannan tun da ya ɗauki mulkin wannan bai huta ba. 'Yan CNSP nan ba su huta ba. Lamine Zeine kullum cikin zirga-zirga yake. Salifou Mody shine Turki, shine Rasha, shine Iran, shine ina, shine Egypt, duka neman a samu kariya ga ƙasar mu. Haka Musa Sallau Barmu kullum su ne a cikin wannan, gashi da suna runduna ta AES da saura, su ne nan za su je su gani yadda za su yi su kare waɗannan ƙasashen namu. To wannan shine abin da yake ƙara faranta mini ciki a game da wannan tahiya da ake a ƙasar mu ta révolution. 'Yan ƙasa sun gane. To dama inda ake cin galaba a gare ku, in kan 'yan ƙasa a rabe yake, shine tun da aka yi juyin mulki suka nemi su raba kanmu, ya ƙi rabuwa. To.
To hal a yanzu mu ci gaba da haɗin kai, mu ci gaba da ba wannan gwamnati haɗin kai, ita kaɗai ce garkuwar mu. Haɗin kan wannan, wallahi in muka dunkule, ba horon shi ba, ba Amurka ba, babu wata ƙasa a duniya da ta isa ci galaba a gare mu. Wannan shine babban garkuwar mu, haɗin kai. Duk wani abin da sojoji za su je su ce su kama hari ko su yi wani, wallahi ba za su ci galaba ba. Duk ƙasashen da kuka gani ba a tarwatsa su ba, haɗin kai ne. Ana tarwatsa ƙasashe ne daga an fara samun rabuwar kai. Daga an fara samun rabuwar kai. Cuba shekara kusan nawa, kusan shekara 60 Amurka tana mata yaƙi, Amurka ta ga ƙarshen ta. Vietnam ya aka yi? Sai da suka kori Amurkawa. Duk ƙasashen da akwai haɗin kai gare su, Iran ya aka yi? Da aka yi revolution ta Iran, ya aka yi suka kori Amurka, suka yi emprisonner kin American, suka sa su kaso, sai da médiation na Jimmy Carter aka samu aka huddo su. Ya aka yi? A haɗin kai shine. Kuma hal yanzu a cikin revolution suke Iran fa hal yanzu. To mu yaushe muka fara revolution kin? Shekara 2, amma ku diba nasarar da muka ci. Wa'ansu suna, amma wai a yanzu suna nan suna a kaza, wai ba a yi ba kaza, ba a yi kaza ba. Babu kuma wai abin da za a kama fa babu, a rasa. To wannan guerre économique kin da guerre médiatique, wannan shine suke mu don su ka hargitsi. Shine wannan déstabilisation kin da suke yi à travers les médias mensonges, à travers donc les pipelines, donc les citernes, donc da ake attaquer da sauransu. Waɗannan su ne abin da suke mu yaƙi na tattalin arziki, yaƙi na yanar gizo, na kafafe na sada zumunta, na kafafe na labaru. Duk inda ka buɗa a ce a waɗannan ƙasashe sun kusa watsiya, kaza kaza, ainsi de suite. To haka ne suke yi. Yanzu har na ji wai Union Africaine wai a aje a kawo ma Mali agaji. Kuma na gani an zo ko United Nation, wannan gashar suna ONU, wannan Majalisar Ɗinkin Duniya, su ma suna cewa a su ga ta ga hanyar da za a je wai a kama ma Mali ko a je a yi kaza kaza. To duk wannan ne dan a samu a yi préparer kin kwakwalen mutane, dan a ce to wannan kuma bari a je a maida waɗannan rundunoni wanda aka kora, wanda suka yi shekara 12 a Mali, amma a lokacin nan aka hana Mali ta shiga Kidal. A sai da aka kore su ne Mali ta kwato Kidal. To yanzu ana nan ana ta irin dabarbaru iri-iri wanda ake gani a shigo. Shi yasa muke cewa 'yan ƙasashen AES mu farka daga barci. Barci ba namu ba ne. Wannan yaƙi da muke, yaƙi ne na mutunci, yaƙi ne na neman incin kai na ainihi, wanda na ce muku incin kai da aka ce an ba mu independence ƙarya ne, na takarda ne, saboda a dabaibaye suke da yarjejeniya ta bauta. Ita ce sai da a Nijar mu da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya zo ya ciccira ta. Shi yasa na ce a yanzu ana cewa refondation ake yi. Refondation, ana refonder kin abin da dama akwai shi ne. To ƙasar da daman ba tamu bace fa, a hannun horon shi take fa. Duka wannan accord colonial kin nan fa, wannan yarjejeniya ta mulkin mallaka tana ciki duka waɗannan shugabanni da suka wuce. Da shugaban ƙasa Général Abdurrahman Tchiani ya zo ya ciccira su, a lokacin nan ne muka ɗauki tafarki na samun incin kai. To shine a yau duk wata runduna da kuka sani ta horon shi suna nan suna ta shirye-shiryen su. Kun ji akwai wani general shekaran jiya da ya fito na horon shi yake cewa a wannan 'yan ta'addan in ba su je ba suka tsaida su, za su zo horon shi, za su musu kaza, tunda yanzu sun ga 'yan ta'adda yanzu har da drone suke aiki da wane ne kaza kaza. Su suke ba su drone kin? Ba su ba suke ba su. Amma tunda sun san 'yan Afirka ba su da wayo, duk irin bokon da ɗan Afirka yayi, kaji ana ce ma mutum dakuta ne, professor ne, yau iri-irin su ne suke kawo matsala. Zaka gan su ne suke ta kurce kurce a saman yanar gizo, saboda kwakwalen nasu a daƙile suke. To amma kuma za su yaudari waɗansu, saboda ga sun furta wani turanci, sun yi wani abubuwan, sai a ce kai, wannan ai intellectuel ne, surtout dans nos pays. Daga an ga wani il maîtrise bien la langue Molière, donc on va dire bon, c'est un intellectuel, voilà. Et surtout les titres, s'il est un docteur ou bien un professeur, donc voilà, il va égarer les gens. Zai batar da mutane. Eh, zai batar da mutane. Yanzu za su batar da mutane, sai ka gani an ce a su ne za a ka expert du Sahel, wane ne wane ne. Kaga an kawo yan jarida a ce a wannan shi ai shine wai masani na Sahel, komi bai sani ba abin da yake faruwa a Sahel. Za a ɗauko shi a ce muku expert ne. To daga an bashi wannan title kin, an bashi wannan title kin, an bashi wannan matsayin, to shikenan, mutane sun shagala da shi. To amma iri-irin mu suna nan muna haska ma mutane, 'yan ƙauye da 'yan karkara suna ganewa, babu ruwansu. Alhamdulillah, a Niger da yake vraiment abin bai yi tasiri ba, saboda 'yan Niger da yawa babu ruwansu da irin waɗannan kafafen ma da sauransu. Su sun yi jin irin fashin bakin da su Alhaji Bubakar suke. Duka sassan Niger yawanci Fulani ko ina aka kai suna zuwa, sai su sa shi ma cikin clé USB su wawwatsa, su ce wallahi ko ina ana zi. Allah ya saka da alkhairi, Allah muku albarka. Ku yi ta watsawa, yaƙi ba a ƙare mu bashi.
Kuma a Nijar haɗin kan wannan namu, to wallahi shine zai ba mu galaba a bisa kan duk wani abokin adawa. Duk wani abokin adawa ba zai kai labari ba. To yanzu in ka ɗauka mu yanzu waɗannan abubuwa da mutanenmu sun gane, an gaza raba mu, an gaza ka abu na ƙabilanci a Nijar a sa. Yanzu duk ba akwai Hulanin ba a Nijar, ba akwai duk waɗansu ƙabilun ba a Nijar? Dan me waɗannan mu namu a Nijar ba su wannan irin abubuwan yanzu da za a samu a Najeriya ko a samu a cikin waɗansu ƙasashe can daban? Ha? To wannan 'yan Nijar, ina muku bishara, nasara tana tare da mu a haɗin kan wannan da muka nuna. Shugaban ƙasa ya huto, kowace duka al'ummominmu, ƙabilunmu na Nijar, kowa iya alfahari. Dukan mu 'yan Nijar ne, ba mu da wata alƙibla sai Nijar. Ba ma tutiya da wani ƙabila a Nijar. Nijar ƙabila ɗaya ce, abu guda muka sa gaba, ƙasar mu. Kal a yaudari wani daga ciki a ce a wa'ancan 'yan ƙabila kaza ne, 'yan ƙabila kaza ne. Haka suke, haka suka zo mulkin mallaka, haka suka mu. Kuma da 'yan uwan namu a lokacin nan ma aka zo aka yi ta kisa, ana kashe 'yan uwan. Su nasaru babu ruwansu. Za ga ɗan nasara kamar guda biyar sun zo sun ɗauki rundunoni na baƙaƙe, su ne ai suka ɗauka les tirailleurs là da saura, da su kuma suka je suka ci gaba da haraka na mulkin mallaka da ake cewa les tirailleurs sénégalais. Wannan ai ba 'yan Senegal kaɗai ba ne, akwai 'yan Mali, akwai 'yan Niger, akwai duka 'yan ƙasashen wannan na Afirka. In an ce tirailleurs sénégalais, ba Sénégalais kaɗai ba ne, ku gane. To yanzu tirailleurs sénégalais su wane ne? Waɗannan bandit bandit kin ne, les soi-disant wanda suke ce ma terrorist kin nan. To waɗannan su ne yanzu les tirailleurs sénégalais na 21e siècle da aka waɗanda suke nan a yanzu, waɗannan na yanzu, na wannan karnin dai. Waɗannan su ne wannan 'yan ta'addal, abakan ada wannan abakan su ne, proxy kin su ne. To don kenan kun gani, to wannan guerre de proxy ce, kuma c'est une guerre d'usure, yaƙi ne wanda za a ga waye zai fara gajiya. To shine mu yanzu Niger, shi yasa sensibilisation kenan da muke yi take da matuƙar muhimmanci, saboda ta farkar da 'yan ƙasar mu kar su yarda su afka. Mu ci gaba da sensibilisation, 'yan ƙasar mu suna ganewa, kal a kai wani ya zo ya yaudare ku a kaza kaza da sunan addini ko da sunan kabilar ka an cuce ta ko kaza. A'a, Allah ya raba mu da wannan, Allah ya raba mu da wannan. To shugaban ƙasa ya yi bayani, ya ce sun yi wani rencontre, sun yi wani ganawa na sirrin a wata ƙasa ta Sahel wanda ba ambata ba. To wanda ni ma a dunkule zan baku, amma ni ina ga na san wace ƙasa ce aka yi wannan abin zama wannan, amma a dunkule dai zan baku. To wannan ba shi ba ne ke da muhimmanci. Sun je dai sun zamna a wata ƙasa ta Sahel. To kuma sun yi bayanin cewa yanda za su gani sun yi balkanisé kin Mali na farko, su yi balkanisé kinta, su tarwatsa Mali, su maida ta ta kasance an yi kamar kalifa, wai kalifanci na kalifa guda huɗu. A yi kalifa na Masina, shine wannan a ɗauko Bahullace Ahmadu Kufa a sa shi. In so a je a yi kalifa na Azawad, su ɗauko ina ga Iyad Ag Ghali su sa shi. In so de l'autre côté su yi kalifa na Tombouctou, kuma su yi kalifa na gata da suna Serma, yanda har shugaban ƙasa ya ce akwai Serma ta Nigeria, akwai ta Mali. To wannan za su yi Serma Gurma kenan guda huɗu shine ya ce. Amma Burkina da ita da Niger sun ce su kowanne daga cikinsu ba za a ce a je a yi balkanisé kin shi ba, amma kowace daga cikinsu za a kawo musu wani emir, shine zai kasance ya jagoranci waɗannan ƙasashe. Kenan kun ga wannan aka harka ta wani emira, ta wani kalifa da sauransu, to duka akwai Larabawa a baya, tare da nasaru suke aiki. Ina gaya muku gane wannan c'est très compliqué. Irin waɗannan masu fashin baki da yawa ba za su gane shi ba, tunda sai ka san wani bi addini wanda yake le panafricaniste, ba za su iya su zo su muku détail ke irin wannan daga ina ya huto, tunda su san ya aka yi wa'ancan sect sect kin nan na suka huto na addini da sauransu. Mai amman suna dan gane su ma ce ai addini ma akwai harkoki da na addini wanda ya kamata a kiyaye da kaza kaza. Mai amman yaya ne sai ka koma can baya. Wannan ba abu ba ne wanda ya fara yau, ba abu ba ne wanda ya fara yau. Wancan ƙasashen Laraba da yawa su ma haka ne ai aka yi amfani da su. Wannan kingdom kin na Saudi Arabia aka yi établir kin shi, pact kin da aka yi sun yi da Ibn Saud da shi da Ibn Abdul Wahab, wanda yawanci wanda suke cewa kan sunna, in aka taɓa wannan abun ba sa jin daɗi, su ce a kai ɗan Shi'a ne, kai ɗan kaza ne. A'a, ni ba ɗan komai ba ne, musulmi ne. Muna gaya muku abin da yake faruwa ne. In tana wa da ka tafi inda ka je jami'a, kai littattafan da za a koya maka, wannan shine za a baka a sunan sunna. Amma sunna ta manzon Allah c'est très simple. A sunnan manzon Allah babu inda aka ce wani ya ɗauki makami ya je kashe wani. Kuma waɗanda suke zuwa suke kisan wannan, Aƙida ake ba su, ba ƙwaya ba. Aƙida ta hi ƙwaya. Duk wanda ya kwankwaɗi aƙida, huta wahala gare ta. To yanzu shine nace ƙalubale a gare mu, musamman na addini, malumai na addini. To malumai na addini yanzu diya sun shagala da wannan matsala ta ta'addanci, sun shagala. Za su zo ko da wani huɗuba ne na Juma'a yau, kamata a ce duka wannan ƙasashen namu ana huɗuba a game da hatsarin wannan harka ta cewa abin da ake cewa a fayyace ma mutane me ake ce ma jihad, me ake ce ma ta'addanci. To sai a shagala, malamai su taso tun daga Najeriya su zo Niger wajen wa'azin ƙasa, abin da za a yi wa da'awa ta mata, da'awa ta gyaran arme, da'awa ta kaza kaza, zikirai za a baku, waye za a baku, kaza kaza kaza. Shi kuma addinin wannan, il est utilisé de nos jours comme une arme géopolitique. Mais mutanen mu ba su ganewa, wahala gare shi. Daga ka taɓo addini to ka shiga uku. Za a ce maka ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, ɗan Shi'a ne wannan, ƴan boko aƙida ne wannan, ƴan kaza ne, ƴan kaza ne. To voilà, wannan shine matsalar tamu, shine matsalar tamu. To in ba mu san ba daga ina abin ya fito, za mu yi wannan? Na kawo muku les opérations da suka yi les années 80, wannan opération Cyclone da suka yi, wanda ita ce aka yi a Afghanistan dan a kori 'yan Rasha. To yanzu kuma c'est le même phénomène, ah, shine yake nan yake ta tahiya a yanzu. Wannan yanda aka yi cankin aka kada Rasha da sunan da abin ne aka je aka yi créer kin Bin Laden. Bin Laden, na ga muku, a nan Amurka ɗan leƙon asiri suka bashi wannan horo da sauransu duka, aka tsatsara waɗannan abubuwa da fatawa ta Saudi Arabia. Aka ba da fatawa na a yaƙi Rasha, aka tahi aka taimaka aka yaƙi Rasha, aka kori Rasha daga Afghanistan. Yanzu a lokacin nan kuma hallo su 'yan Taliban daga baya da suka ce to yanzu za su wannan, kuma aka suka ce a to ku yanzu ku za mu yaƙa. To daga nan dai kuma suka ci gaba, suka ci gaba, har aka zo ga ISIS. A aka zo ga ISIS lokacin su Obama, Abubakar al-Baghdadi. Aka zo kuma shi yanzu wannan Julani, shi bras droit kin Abubakar al-Baghdadi ne. Julani, kun ga satin da ya wuce ya zo nan ga White House, Maison Blanche nan, tare da Trump, har ya zo ya yi balo da sojojin Amurka, wanda a can baya aka ce an sa kanshi, ana kacici kacicin kanshi, an sa bounty a bisa kan kanshi, an ba da tukuici, duk wanda ya ka kanshi za a bashi babban tukuici na miliyan 10 ko miliyan 20 ne aka ce za a bashi. To za a bashi tukuici. A yanzu a yau shikenan aka ce mutumin kirki ne, yanzu ya bar zancen ta'addanci, shikenan gemun nashi ya gyara shi, ya fara sa vest, ya hudda wannan rawani da sauransu. To haka ne ake so wa'ancan kin ma za siyasa ce ai, ba wani abu ba. Za a kawo su tunda an san daga an fara abu da sunan addini, mutanenmu duk abin da aka ce addini ne bi za su yi. In aka ɗauko waɗansu wanda ba su da ilimi aka ba su wata fatawa, bi za su yi, ta za a an zalunce ku, an yi kaza. To sai a ɗauko musu wata aya a fasara musu, a ce to gashi ai Allah ya ce ku tashi kuma ku kwaci hakkin ku tunda an muku kaza, wannan ƙasar ku ce, ba a ba ku ba kaza, an yi négligent ku, an yi marginalisation ku, to wannan ma in ku kai jihadi ne. Haka za a ba su wannan fatawal. To wani irin malamai ne za su riƙa wa'azi na ƙasa? Najeriya gashi ana kakkashe mutane, ana zina da matan mutane a cikin masallaci, wani a zo a ɗauki iyashi a tahi a kaita daji, daga baya a zo da rago a ce to gashi nan na suna. Wace irin al'umma ce muke rayuwa a cikinta? Yau ya kamata a ce hal ana tsaya ana wani muƙabala, a ce ana wani wannan ya kashe wannan, ana muƙabala wai a zo a bata lokaci a je waye waye saboda wani hadisi, saboda hadisin da babu shi a cikin wannan, an ɗauko wani hadisi wanda gashi nan babu wata aya ta Qur'an da take justification wannan hadisin, saboda shi za a zo a yi ta gardama, ha, a ɓata lokaci, ko a ɗauko kawai waɗansu ababe waɗanda kawai ba su ba ne yanzu al'ummar musulmi take da buƙata. Ga ƙalubale na kisa, ana zub da jini, amma kawai malaman babu ruwansu, kawai sun koma kawai tare da 'yan siyasa, sun koma kowa abin da zai samu ne, babu ruwansu. Waɗannan abu, abin da ya shafi ta'addanci, bai huce 'yan malamai guda uku huɗu a Najeriya da suke maganar wannan. Waɗannan kuma su ne ake ɗauka masu haushi, kowa babu ruwansu da shi, tunda su 'yan gwamnatin da su waɗanda suke malaman waɗanda suke ba na Allah ba, da waɗansu sarakai da waɗansu dakatai da wani waye, duka suna cikin wannan al'amari, saboda kashe mu raba ne suke. Kuma kullum za a riƙa hudda budget de défense dan a samu wannan kuɗin wannan na cewa za a so makamai da saura, a je a rarraba kuma a yi ta kashe al'umma. Gobe kiyama duka za ku amsa tambayar ku. Duk wanda yake da hannu a nan, wallahi ba za ka sha ba gobe kiyama. In a nan duniya ka sha, wallahi a lahira ba za ka sha ba. To wannan shine tashin hankalin da muke ciki. Mutane ku kula. To shugaban ƙasa ya bayyana mu ga abin da suke so su yi. Suna so su yi balkanisé kin Mali.
En quatre califats. Califat de Masina, Khalifa ya 3, 4 mois de cela da suka je suka yi wannan abin. To insha Allah ba za su ci nasara ba. Insha Allah ba za su ci nasara ba. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. To saboda 'yan AES sun tashi tsaye, kuma wannan duk abin da ake a yanzu hakan ga wannan satin, Burkina da ita da Niger suna nan suna taimaka ma Mali dan a samu a yi maganin waɗannan 'yan ta'addan. Ina gani ko jiya ne ina ga sun yi wata opération a abin ne ya wannan gashi da suna wannan garin, sunan garin nan frontière kin ina ga Cote d'Ivoire ne ko? To ina gani sunan zai zo mana a gaba. To sun je sun yi force kin AES sun tahi sun yi neutraliser kin su waɗannan masu zawa suna fasa citerne kin nan na Mali. Kenan wannan dan a gurfanar da su ne, c'est une guerre économique et en même temps kaga c'est une guerre informationnelle, et raison pour laquelle wannan média mensonge là suke ci gaba suna inonder kin toile da waɗannan propagande kin pour causer donc la peur, dan a zo a sa psychose da sauransu, a sa tsoro a cikin 'yan Mali, waɗansu su fara gudu a ce a gashi nan ƙasar kafin a zo a kawo hari, ku watse, ku watse. Haka ne ake yi. To haka ne suke yi. To kenan shi yasa 'yan ƙasar mu mu tashi, 'yan AES mu tashi. Wannan abin da shugaban ƙasa ya faɗi wallahi iya da ban tsoro, dan mu shiga cikin taitayin mu ne. Ba wai ya faɗe su ba ne haka kawai dan shikenan, a'a, abin ya ƙare. Bai ƙare ba. Su haƙuri gare su, mu ne ba mu da haƙuri. Nasaru haƙuri gare su, za su ɗauki lokaci. Colonisation da sannu sannu suka zo suka mu ita. Ai na ga muku colonisation ma da suka zo, ai sun taho avec 3M. Menene ake ce ma 3M? The 3M menene? 3M shine les marchands, shine les militaires et les missionnaires. Da haka suka fara, sun zo da sunan addini na Kirista suka kawo. Daga baya aka zo aka ce to hulɗa ta sana'a za a yi. Daga baya suka zo suka turo mission na sojoji. A lokacin nan ne les missions la suka zo mu Voulet et Chanoine da su wani waye kaza kaza da Kajemaju wanda aka kashe a Damagaram. To wannan duka ababen, me yasa tarihi yake da kyau? Me amma eske mu muna ɗaukan tarihi? Me yasa shugaban ƙasa ya ba tarihi muhimmanci? Dan ku gane wayannan maƙiyan namu nace su ne a yau, kuma a yau kin ma suna nan, ba wai sakiya ba suka yi. Ils n'ont pas changé, ils n'ont pas changé. Ya faɗi shugaban ƙasa ya ce wa'annan les mercenaires et leurs sponsors ont changé de fusil d'épaule. Ya ce to yanzu wata kuma dabara ce suka sake. In a can da suna zo muku da sunan tirailleurs sénégalais da wa'ancan wanda aka sani, a'a, yanzu wa'annan les motoman là, wa'annan masu motoki na 'yan ta'adda da sauransu wanda ake ce ma les soi-disant jihadistes, wa'annan su ne tirailleurs sénégalais kin. Yanzu za su zo su share musu guri ne. In ya so in mun kashe kanmu, mun raunana kanmu, mun yi affaiblir kin kanmu, su kuma a lokacin nan force kin su ce su zo. To kenan dole mu tashi. Wannan magana tana da ban tsoro sosai. Ku tashi. Guerre économique suke mumu, guerre communicationnelle suke mumu. To wannan abin suna yi, muna yi ne, ba ma barci. Yanda ba su barci, mu ma ba za mu yi barci ba. To mu tashi daga barcin da muke. Yaƙi wallahi bai ƙare mu ba. Kamar yanda shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce yaƙi ne suke mumu na fitar hankali, ku gane. Kuma kullum iya jan hankali a game da makirci na Faranshi, waɗanda suke makiya dama ai su ba ƙasar ba suke so. A kullum sai a huto a ce Faranshi, Faranshi, Faranshi. Eh, Faranshi za a ce, saboda Faranshi ta yi coloniser mu, kuma Faranshi ta ga yanzu abincinta ya zo kusan ƙarshe, ba za ta bari ba. Kura ce mai jin yunwa. Kuna gani crise économique da ake a Faranshi, saboda mi? Saboda uranium kin wannan namu. In ku ba ku sani ba, duniya ta sani. In ku da kuke zamana a gida kuna cewa ku masana ne, to ku je ku diba manyan kafafe na duniya abin da ake faɗi. Kafafen da suke bi na, ina tura wata ran abubuwa vidéo en anglais wanda daga baya nake tarjama su a cikin kafar da in na samu dama nake hutowa. Akwai wanga c'est un économiste, wani economist ne nan ba Amurke ne, wanda ake cewa Jeffrey Sachs, wanda babban diplomat ne na duniya. A bisa kan diplomasiya ta duniya ba abin da bai sani ba. Ya yi zama advisor na President Nixon a nan America, wanda babu wani abin da na diplomasiya ta duniya, wanda iya zuwa a ko ina iya ba da conferences a Europe, a Asia, a ko ina iya zuwa iya ba da conferences, ana inviting shi, ana gayyata shi. Yanzu haka magana da nake muku iya South Africa, iya can. Ko a jiya sai da ba da conferences a game da wannan G20 kin nan, G20 kin nan da ake yi a Africa du Sud, kuma ya ka ƙalubale abin da Afirka take fuskanta, kuma da irin wanda makircin da Amurka da Faranshi suke nan suke kulla ma waɗannan ƙasashe na Afirka, ya kawo ya faɗi.
Waɗanda suke jin Ingilishi, akwai kafa da nake na tura su, nake cewa in na samu dama zan huto in yi tarjama a Hausa abin da ya faɗi a Ingilishi. To wannan shine muke so masanan mu ku gane, wanda suke ce ma kansu 'yan takarda, 'yan boko, ga inda bokon ka zai amfani, ga inda bokon ka zai amfani. Ka sanar da al'ummarka, ka faɗakar da al'ummarka a game da wata cuta da za a musu. Ka riƙa bibiyan duk waɗansu makirai, dan kai in ka gane makircin da ake iya cutar da naka, kai ka zo ka faɗakar da shi ya tashi. Kamar yadda akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah wanda ake cewa Hudaifa ibn Yaman. Hudaifa ibn Yaman shi a kowane lokaci sahabbai suna tambayar manzon Allah abubuwa na kamar duk wani abu na alkhairi ko wani, shi kuma kullum sai tambayi manzon Allah abu na sharri. Sai manzon Allah ya ce, ya Hudaifa, ya za a kai kullum mutane suna tambaya abin alheri, kai kuma ka riƙa tambayar abin sharri, ko a game da munafukai, ko a game da yanda mutum yake iya cuta ma wani kaza kaza? Sai ya ce, ya Rasulullahi, ka sani ni ba dan in cuci wani ba, amma dan in kuɓuta daga sharrin mai sharri. Shi yasa sai manzon Allah sai ya riƙa gaya mishi wa'ansu sirri, ya keɓe shi daga cikin sahabbai. Shi yasa ma aka bashi laƙabi sahibu sirrin Rasulullahi, ma'abuci na asiri na manzon Allah, homme de confiance kin manzon Allah. Manzon Allah ya yarda da shi, sai ya riƙa bashi sirri a game da irin makircin makirai dan ya bayyana ma al'umma. To Hudaifa duka manahukai na Madina ya san su. Har Sayyidina Umar ya ce in ya ga za a je abin ne gawa Hudaifa bai je ba, to wannan mutumin ya san munafiki ne. To kun gani, to wannan kai ka koyi ka zamana in kana la'akari da duka irin cutar da suke mu yanzu ba ƙasar su ba muke, amma duk wani irin cuta da suke mun sani, kuma sai mu faɗakar da al'umma mu ce ku tashi ku kiyaye, ga abin da suke tsara a nan, ga abin da suke faɗi, ku yi hatara. Kullum muna avertir kin mutanen mu. To wannan jihadi ne muke yi, jihadi ne ka kuɓutar da al'ummarka a game da wani sharri da ake nema a kulla mata, wannan tu as sauvé des vies. To wannan shine abin da muke yi, ku gane masanan mu. To Allah ka sa mu dace. Dan kamar yanda Ibrahim Traore ya faɗi, ya ce mu shirya da wani dogon yaƙi, haka shugaban ƙasa ya faɗe shi a Agadez, ya faɗe shi da ya zo a Diffa, ya tafi can frontier, ya tafi can kudu, wannan Diffa can wajen inda 'yan Boko Haram kin can da suke, ya je ya ƙara jan hankalin sojojinmu, ya ce mu tashi, yaƙi bai ƙare mu ba, ya ce amma insha Allahu za mu ci nasara. Horon shi ga abin da take kulla mu, ga makircin da suke a game da ransom da suke ɗauka. Duka inda ya tahi sai ya ji ya galvaniser kin troupe, kuma ya gaya musu, ya ba su ƙarfin gwiwa, ya musu godiya, ya ma matan su godiya, saboda matan nasu su ma jarumai ne, su ma sojoji ne, saboda matan sojin wannan suna da haƙuri, saboda su suke kula da gida in mazajen sun tafi yaƙi. To ya zo duka iya galvaniser kin troupe, kuma duka da sunan shugaban ƙasa da sunan duka 'yan Nijar, sojojinmu muna miƙa muku sahihiyar godiya a game da yanda kuka jajirce kuka kare ƙasarmu. Mu kwan lahiya, mu tashi lahiya, Allah ya baku kariya, Allah ya kare ku, Allah ya baku galaba a game da abokan adawa duk inda kuke, Allah ya kare ku. To wannan shi ake ce ma jagora. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake zawa ya zo ya galvaniser kin troupe kin shi, ya zo ya gaya musu ga menace kin, ya gaya musu kuma ga yanda za su yi positionner, ga yanda za su yi, ya ba su stratégie militaire, stratégie de guerre, duka haka manzon Allah yake. Ku diba Qur'ani, me yasa ba mu amfani da irin wannan ayoyi a cikin wannan lokaci? Sai dai kawai a zo a riƙa wani zancen zamantakewa ta aure, waye kaza kaza kaza. Wannan duka ban ce ba babu wani wannan, a yanzu ba su ba ne kalubalen mu. Birrul walidaini da sauransu, da yanda ake alwala da ake sallah, wannan ba shi ba ne yanzu kalubalen mu. Kalubalen yanzu malamai, abin da za ku tashi, yanda manzan Allah yake yi a hali na yaƙi, yanda manzan Allah ya nuna ga yanda ake jihadi, ku gaya ma mutane wanda suka mutu a cikin wannan hali wuta za su. Duk inda malamai suke, in wa'azi na ƙasa za ku yi a yau a Niger ko Nigeria, shi ya kamata a ce kuna yi. Huɗu ba na Juma'a a ce shine kuke yi. A ci gaba da addu'o'i, Allah kare ƙasashen mu. Matasan mu da ake siyasa shiga cikin wani abun, ku nuna musu hatsarin. Ga abin da ya dame mu, ba za a zo ba a yi shi, amma da ka taɓa wannan matsalar ka ce abun wannan, sai an tashi tsaye a ce a kai ɗan Shi'a ne, kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne. Amma 'yan Shi'a ai ba a ɗaukar 'yan Shi'a a sa su ta'addanci. A duka wannan phenomenon kin da ake na jihadism, zaka gani da yawa wanda za a ɗauka a ce suna cewa kansu salafis ne. Wannan gaskiya ce. Wannan c'est une étude qui a été mais gashi suna faite ici même aux États-Unis. Nan duka a nan an yi su waɗannan bincike da sauransu, duka an yi, an san su wane ne ake ɗauka. Ka ɗauka mun Opération Cyclone, tun daga harkar su Bin Laden, duk waɗannan me suke ce ma kansu? A ba wani abu ne ɓoye.
Mutanen mu ba san komai ba, amma daga ka zo ka fara wannan, za ga wasu jahilai, wani ko ya karanta wasu abun ya ce, a kai baka da ilimi, kai ba masani ba ne, kai ba malami ba ne. To me ake ce ma malumtaka? Wanda suka mai da malumtaka sana'a. A zo a sa mutane a yi indoctrinate kinsu, kuma daga baya in abu ya yi ƙarfin mutane a rasa inda a ce a ƙwaya ake ba su, wace mu ƙwaya ake ba su? Babu ƙwaya da ta huce aƙida fa. To Allah ka sa mu dace. To don haka wallahi yaƙi bai ƙare mu ba. To shugaban ƙasa ya gwada mu, ya nuna mu irin makura ta yanda mutanen nan suke nema su ga bayan mu. To ya za mu yi mu? Dole za mu tashi da kanmu. Suna nan suna ta dabarbaru iri-iri, suna ta organiser kin ababe, des plans machiavéliques pour venir nous déstabiliser. To mu ya za mu yi? Suna nan suna kulkulla mu ababe, ya za mu yi mu tashi mu faɗakar da al'umma mu su gane? To alhamdulillah, kamar yadda na ce muku, daga ko ina Nijar ina samun kira. Wallahi Allah, waɗanda suke dajika, waɗanda abin ne yake kai musu, wallahi suna ganewa, suna cewa kai wallahi kai lalle abin sai mun tashi tsaye, mu tashi mu yi ta addu'a, kuma kowa haɗa kanshi. Duk 'yan Nijar, duk wanda zai nemi ya zo ya diviser kinku, to enemy kinku ne. Shi yasa kullum nake jan hankali a game da cohésion sociale, mu haɗa kanmu, mu ba wannan gwamnati goyon baya, mu ba wannan shugaba goyon baya da ya sadaukar da rayuwar shi yake neman incin ƙasar mu da mutuncin ƙasar mu. Mu ma mu kasance ƴaƴa na gari, mu kasance Nijar babu soji, babu farar hula, kowa soji ne a Nijar a yanzu, kowa soji ne a Nijar. To haka ne kafirai suke jin tsoro, babu yanda za su yi da mu. To ya tashi shugaban ƙasa, duka sassa inda ya je sai ya tafi gurin sojoji. Daga ƙarshe sai ya je ya galvaniser kinsu. Manzon Allah haka yake. Me Allah ya ce? Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Ko ba haka ba? To irin wannan ayoyi za ka kai irin wannan analysis kin a game da harkar yaƙi da sauransu. To wannan shine Qur'ani da aka sabko ta, komi akwai a ciki, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Malamai sai ku fasara, duk da yau ban so ban hawo bari, amma dole a cikin irin wannan abubuwa, tunda ana cewa jihadism kenan iya da alaka da addini, to dole kenan daga cikin Qur'ani za a huddo a gwada ma mutane miye jihadism, miye Allah ya magana a game da jihad, ya ake jihadi. Ha, to wannan shine kalubalen da yake gaban mu. To wannan yaƙi ne suke mumu na su su ga sun kare da mu. To mu kuma ya za mu yi mu yarda su kare da mu? Wannan yaƙi ne a ga wanda zai gaji, wanda zai fasa. Mu ne da abin mu. Kai da gidanka, wani ce da ƙarfi zai zo shiga ya ƙwace. To kai da ke da gida, kai ka san gidan, kai kamata ka ɗauki matakan da zaka ɗauka dan ka a shammace ka. An shammace ka so ɗaya, ka yarda a shammace ka so biyu? A to sun mu mulkin mallaka, sun mu mai esclavage. To a yanzu mun gane. To kuma amma wai a yanzu, har a yanzu akwai wanda tunda su daman renon horon shi ne, an rene su, tunda shi yasa muka ce c'est une urgence, dole ne il faut qu'on change le système éducatif. Kuma ana bisa kan hanya, duk littattafan mu, matasa yanzu, génération da za su zo, su ne za a samu génération wanda in suka girma za su ba da tarihi lokacin da muka zo nan a cikin wannan yaƙin aka yi, Général d'armée Abdulrahman Tiani ya kwato ma Niger yancinta na ainihi, ba wancan indépendance ba. Indépendance da aka zo aka ba da, duka ƙasashe wannan sun gaji da nasaru, kowa iya so dai a ce shi ma yanzu iya cin incin kanshi. Kawai a gaggauce aka ba su takardu, suka yi ta sinye, suka yi ta sinye, a da duka da baibayi iri-iri. To shine shugaban kasa ce duk wani kulli da suka yi sai mun warware shi. Tun da aka yi juyin mulki, abin da ya faɗi wannan, duk wanda yake bibiya ka riƙe shi a kanka. To mu saboda al'amarin dalla-dalla muke bi, saboda ƙasar muka shigo, saboda ƙasar mu ta dawwama a matsayin ƙasa mai kima, mai daraja, wadda ƙasa arzikin ƙasar zai amfani in ƙasar, kamar yadda kuka ga abin da ake aiwatarwa a yanzu a Nijar. A Nijar ko ake révolution yanzu. Duk wanda a lokacin nan daga ana wani abu a wata sai a ce a Nijar ba a komi kaza kaza, amma a yanzu sun yi shiru. Duk inda shugaban ƙasa huce, hanyoyi inda aka ga ba su yi, za a ce za a gyara, inda akwai matsala ta kaza za a gyara, za a yi kaza. Yanzu gashi nan duka les leviers de développement, abubuwan da ake nan ake aikin da ake yi, yanzu gashi nan Tillabéri, hanyoyi da sauransu. Yanzu yanda za a yi attaquer kin ta'addanci a Tillaberin, yanda za a yi ƙoƙari, dole sai da haɗin kan 'yan Tillaberin. Ƙalubale ne, tunda waɗansu daga cikin 'yan uwan namu ne ake ɗauka, ai ba wani ba ne, ba bako ba ne. To shine ai matsalar kenan. Kowace jiha da mutanen jihar da sarakan jihar da wani, dole sai kun tashi kun yi tsayin daka. Yanzu duka wa'ansu gurin da kuka gani babu mutane, ba tashi ba ne ake ana ta faɗakarwa suna ganewa.
To don haka mu gane ƙalubale wallahi suna nan iri-iri, wa'annan annamimai suna nan. Kuna gani a cikin duka les officines occidentales wa'annan sai ke en train de se tramer a kwanakin wa'annan ƙasashen na Horanshi da saura. Jiya, shekaran jiya ce muku wani general na Horanshi ya fito ya ce dole ne su zo masu mamaye, gashi da suna, wa'annan ƙasashe namu na AES. Saboda mi? Saboda in suka bari in ta'adda suka yi karhi, tunda yanzu da drone suke aiki, wa ba su drone kin? Ba su ba suke ba su. Suka ce a wane ne kaza kaza. Yanzu ba yaƙin da ake ma Rasha ba shi ba ne ake so a maido shi a nan Sahel. Yanzu Ukraine ba gashi nan ba tana da ambassador a nan Mauritania. Yanzu Mauritania kin da Algeria da Senegal da Cote d'Ivoire ba da haɗin kansu ba yanzu Mali take nan take shan wahala? Ba da haɗin kansu ba ne? Mu ma ba Burkina wannan gatar suna ba Benin ba da Nigeria ne, su ne suke kawo matsala. To voilà, a lokacin an tashi an yi magana, wa'ansu za su tashi su ce adami ne kaza kaza. Macron wannan da Tinubu da shi da Talon da Alassane Ouattara duk mutanen Macron ne. Yau duk wani bala'i da ke faruwa ga Najeriya, ai shi shugaban shi da kanshi, shi Tinubu, il a une part de responsabilité, iya da wani kaso na abin da yake faruwa a cikin wannan. Saboda duk wani abu na banditry, kamar yadda General Sani Abacha, Allah ji karan shi, ya ce ya huce 48 hours, ya ce to ba wani abu ba ne, da hannun magabata a ciki. Malaman Najeriya suke hudi, ba ni ba nake hudi, Alhaji Bubakar Musa Garba. Malaman Najeriya suke hudi. Ana kashe mutane a Najeriya, ana so ƙasar ku ta watse. Yanzu sai shekaran jiya da Trump ya ce a zai kai hari Najeriya, wai malamai suka tashi, to mu ya maza mi mutanen nan in suka shigo suka fara dukan mu, suka fara dukan ku, ba ku tashi? Tun yaushe ake kashe mutane? Shekara kusan 17 a Najeriya. Menene gudunmuwa, wace iri ce malaman suka ba da? An maida abun ƙungiya malumtaka, an maida ta wani abu na sana'a na kaza kaza. In ka fito mabiyansu waɗanda suke an wawanta kwakwalansu, ba karatun ba suke bisu gane komai, za su ce a kai dan Shi'a ne, ka ce dan Shi'a ne ni, ka ce ma a'a, ka hudda ni daga cikin Islam tunda kai ke ba da aljanna. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Wallahi ƙalubale suna nan. To yanzu gashi les 25 filles da aka yi enlevé a gashi da suna Birnin Kebbi. À part ça, y a un brigadier général qui a été tué, wanda ake ce ma gashi da suna M Uba. Brigadier general guda aka kashe a Najeriya, 'yan ISWAP suka kashe shi. ISWAP kuma hallo ita ma wata sect ce wadda take gashi da suna liée a Boko Haram, suka kashe shi. Akwai bayani da Murtala Asade ya ce mutumin ya ce wace sojin wannan ya ce gashi har da telefon kin shi ya ba da location kin da yake, ya ce telefon kin iya da kamar 33% na charge. Ya ce a lokacin nan suna iya geolocalization dan a samu an san gurin da yake aje a kuɓutar da shi, amma sai da 'yan ISWAP suka kashe shi. ISWAP su suwa ne? Suwa suka zo suka ba su wannan aƙida? Larabawa ne. Kuma da kaga waɗannan duka suke wannan, suna ɗaukan flag kin nan baka, suna nan suna prêter allégeance ga ISIS ko da Al-Qaeda. Menene? Wani hadisi ne da aka kawo na cewa kafin Mahadi ya zo za su yi wannan, za su zo da wani étendard kinsu da drapeau kinsu, 12 étendards da sauransu, za su yi allégeance ga Mahadi, ainsi de suite. To wa'annan duka shine fa abubuwan. In baka san wannan ba, ba za ka san ba menene za ake na ake tsatsara mu a Sahel. To shi yasa na ce wani irin catégorie kin malamai ne da suke gane irin waɗannan abubuwa, barantana a fito a yi maganin wannan abu. To Allah ka sa mu gane. Wannan sarƙaƙiya gare ta fa, wannan irin fashin bakin da nake fa ba ko ina za ku ji irin shi ba wallahi. Ka san ba malami a munbari ba zai zo janjanyo maka wannan abubuwan ya gaya ma, tunda shi aqidar da ya kwankwada gani yake daidai ce. Shi kuma wani daga can da ya je shiga Boko Haram ko ISWAP gani yake wancan manahukin ahlus sunna ne ya tsaya a gari. Ahlus sunna na kirki, tunda an ci a ga hadisi an ce umirtu an uqatila nas, manzon Allah an umurce shi kashe kafirai, to dole za ku je ku kashe kafirai. Kuma waɗannan gwamnati na kamar irin na demokradiyya da sauransu kafirai ne, tunda bisa hukunci da Qur'ani, dan haka ake so a kawo muku emira a sa muku, shi yasa duka suke tsara wannan abu. Ku gane wannan bayani da nake, wai ina za ku ji malami zai zo ya maka munbari ya maka wannan bayanin? To gashi ina kawo maka ayal, in kawo maka Qur'ani, in kawo maka tarihin yanda aka yi suka yi wannan abubuwa na kingdom na Saudi Arabia. Har yanzu Saudi Arabia elle n'est pas libérée, mamalakatu ce, Mamlakatul Arabiyyatu Saudi, mulkin mallaka ne ake musu da waɗansu littattafai da aka sa musu. Sai a ce musu a ba a hutuwa a yi zanga-zanga, ba a yin kaza, ba a yin kaza, ko da shugaba iya zalunci ka gani ishiru. Aka ce a mu a aqidan mu ta ahlus sunna babu zanga-zanga. Malaman mu da aka ja kwankwada musu wannan aqida suka zo. To kai kana ga tsohon malami ne, dokta ne, professor ne, Madina ya maka yi, ya ba da fatawa, fatawal abaibai ya ba da ta. To wani dai fahimta ya ga shi bai ya ce a to shi bari ya je kawai ya aikata ta a aikace. To irin wannan sai su je su shiga Boko Haram ko ISWAP. Wallahi mu tashi tsaye fa. C'est très sérieux, ina gaya muku abin da nake is very serious. I'm telling you, we gotta wake up.
Nigerian, Niger people, we gotta wake up. It's very serious. Tau, Allah sa mu gane. Don haka yau kun gani fashin baƙin na gaya muku, maganganun da shugaban ƙasa ya faɗi ni sun bani tsoro. Don mu tashi, yaƙi bai ƙare mu ba, kar mu barci, kar mu sake mu barci. Abokan adawan mu suna nan suna ta shirya mu dabarbaru iri-iri. Yanzu ya ne suke yi? Yanzu enlèvement da suke yi, les vagues d'enlèvement da président ya kawo, ya ce a nan sun yi enlever kin wajen kusan 5 Indiens, kuma da wani Indien wanda ma porté disparu ne, ba a san ina yake ba. Ya ga wannan kuma abin ne Mali, wannan kwanakin can da suka huce, da wannan les Émiratis là da aka yi enlever, da wani Iranien da aka yi enlever, aka ba su rançon ta wajen 50 millions d'euros. 50 millions d'euros, pourquoi? Pour aller acheter les armes et autres là et les motos. C'est comme ça ils financent donc le terrorisme dans le Sahel, les paiements des rançons. To ya zami a can hakan ga a Niger aka yi wannan gatar suna kin nan, les Espagnols là da wata Suisse nan da aka wannan wajen Agadez ne ko wani mi. To en tout et pour tout, président ya ce ya kai wajen kusan 70 millions d'euros da aka ba su paiement de rançon. Kenan kun gani ƙalubale iya gaban mu dan a ƙara musu capacité de nuisance, a ƙara musu wani ƙarfi wanda za su zo su ci gaba da yakan mu. To mu barci za mu yi? Ba dole ba mu tashi mu faɗakar da al'umma mu. Shi yasa nace muku wannan fashin baƙin da nake tsada gare shi, ƴan uwa su gane ba ko ina ba wannan ƴan masu nos soi-disant intellectuels za su muku wannan fashin baƙin. Za su ta yi can a bisa kan Facebook, su suna nema na division, suna nema na kaza kaza, non, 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 voilà, voilà, ba ai ba kaza, ba ai ba kaza, har yanzu ba ai justice ba, har yanzu kaza kaza kaza, non article 12 wani da kaza kaza kaza, suna ta shirme wanda ba san ciwon kansu ba. To shine shugaban ƙasa ce mu mun san ciwon kanmu, sojojinmu sun san ciwon kansu, mu mun san ina muka dosa. Yace waɗanda suke les apatrides, waɗanda déjà daman on leur a déchu leur nationalité, wanda dama an ƙwace musu takardunsu na zama 'yan ƙasa, ce su tahi can su je su zamna. Wanda suka ce on peut pas tenir 2 semaines, suka ce da aka yi coup d'état, suwa su Hassoumi Massaoudou, suka ce abun yin 2 semaines. Suka ce ai sun san mu. Ouhoumoudou me ya ce? Kun san ni moi je mâche pas mes mots, hein? Eh mana. Kun san ni sarai. Akwai takaici ne kaga mutum iya ma ƙasar shi yaƙi. Wai mutum ya tafi ya laɓe ƙasashen Turawa, wai iya cewa wai a zo a kama ƙasar shi hari. Wani irin daƙiƙanci ne, wai kuma kaji an ce ma mutumin nan wai ilimi ne, wai ɗan boko ne. To kun gani aibin poison kin da aka samu mu cikin colonisation. Duka wannan abin da kuke gani, duk abu ne wanda muka karanta a boko, illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ba basira ya gane ya kuɓutar da shi. To shi yasa muke jan hankali da yawa. Dans les groupes WhatsApp muna ganin ababe da waɗanda suke 'yan boko aƙida suke rubuta saman Facebook ina ne. To duka ne sai an ɗauki matakai gaba ɗaya. Parce que yaƙi ana nan ana mu. C'est-à-dire yaƙi bai da kyau. Mutane ba san ba me yaƙi. Ba ku ɗaukar exemple. Yanzu ba abin da suka yi ba ne Syrie suke so da Sudan su zo su yi a cikin AES. Mu za mu bar su ne? Dole ne on doit avertir nos populations de se réveiller. L'heure est très grave. L'ennemi ne dort pas et on va pas dormir. Don haka na yi zahi yau ko dole ne, il va de soi in yi zahi. Saboda akwai takaici yanda wata ran kuna ga shugaban ƙasa kanshi in ya magana abin za tu sens que abin ça lui fait mal quoi. Ha? Yanda za a riƙa sayan kai ka zo ka kama ƙasar ka yaƙi. Me za ka samu a ciki? In dukiya gare ka, in mi gare ka, yaƙin nan in ya fara, en une semaine za ka zama talaka. Duniyar mece ce? Abin da ka mallaka a duniya menene? Mata'un qalil. A Sudan an wayi gari wani da na ga wani wannan da aka gwado c'est un milliardaire, ya ce une semaine da suka wuce iya milliardaire, amma yanzu gashi ne inda zai kwanta ba bai samu ba. Duk an ragwargwaza gidajen shi da biyan matériel kin shi da gare shi, duk an ragwargwaza an shahi. Kuma wannan da sunan aƙida da sunan addini, mutum ya ɗauki bindiga iya Allahu Akbar iya kashe mutane. Ha? An yi ternir kin sunan Islam, an yi ternir kin sunan musulmi. Kuma a yau kana magana kana janyo hankali, wani musulmi iya cewa wai kai wai ɓatacce ne, wacce ƴan ne gari. In ana neman égaré aka zo bisa kanku ba an ƙare ba. A mu malaman mu sun ce kaza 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 kaza. Dole sai mun tashi tsaye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya muku. Wannan abin da suke shishirya ba kaɗan ba ne fa. Wannan abubuwan da shugaban ƙasa gaya muku, wa'ansu abubuwa kaɗan ne duk a dunkule ta ka muku. Me ya ce? Ku tashi tsaye. Ku tashi tsaye. Yau duk abin da ya sa kuka gani Duk inda shugaban ƙasa ya tsaya zai janyo tarihi ya kwatanta mu, mu tashi, mu tashi. Ba wasa ba ne. On est en guerre. C'est une guerre de décolonisation. C'est une guerre de survie. Su, c'est leur survie qui est en jeu. Et nous, c'est notre dignité qui est en jeu. To waye zai barci? Parce que la France maintenant, ça ne va pas. Pas la France, même ici aux États-Unis, ça ne va pas. L'Europe traverse une crise économique inédite. À comparer à la crise de 1929, hein, qui a conduit à la Seconde Guerre mondiale. ‘Yan boko, ko ba haka ba? Wata ran ana jejjewa muku ko. Ku je ku diba tarihi. To bokon ka yi amfani, ‘yan ƙasar ka zo ka riƙa janyo hankalinsu, tu es un professeur d'histoire, il faut sortir. Voici le lieu d'exposer ton savoir. Si tu en as le savoir, il faut l'exposer pour édifier donc ton peuple. Mais amma muna nan mun yi barci. To Allah ka samu dace. Don haka mu tashi daga barci. Wannan maganganu da shugaban ƙasa huɗu ni su suka ji hankali na. Tournée, alhamdulillahi, mun yi kuka na émotion yanda 'yan ƙasar mu suka gane ke wannan combat kin da muka yi ba mu yi shi ba a wohi ashe. 'Yan ƙasa sun gane. Et les messages passent. A Niger ba a ci mu ba a bisa kan communication. Alhamdulillahi. Muna iya gwargwadon mu, mu faɗakar da al'ummar mu. Wanda suke gane addinin, za mu janyo muku addinin. Wanda suke gane 'yan siyasa ne, za mu zo géopolitique mu zo muku da ita. Mu kawo muku tarihi na siyasar duniya duk inda ake shiga a gaya ma. To ya za ka yi? To Allah ka samu dace. Don haka wallahi summa tallahi mu tashi. Horon shi tana nan, yunwa ta kama ta, ta rasa yadda za ta yi. To shi yasa suka tahi yanzu suke cewa ai duk yanda za a yi sai sun tashi sun ga ƙarshen mu. To ba su yi, wallahi sun yi kaɗan. Ƙaryarsu ta yi ƙarya. A da sun yi, sun ma kakanninmu. Mu a yanzu ba za mu yarda ba. Ba za mu yarda ba a yanzu. Shine président ya faɗi wani abu da ya faɗi, wani passage da ya faɗi da ya jayo hankali na. Ya ce ina gaya muku wannan ne yanda tsare-tsaren da suke yi. Ya faɗi ya ce, je vous le dis pour que vous preniez conscience de l'étendue de la perfidie de ces gens-là, hein, de nos ennemis. La France, c'est la France qui est derrière tout ça. Shi ne ya ce dan in gaya muku, sojoji yake gaya ma haka. Wa iz gadauta kenan ko yanda manzon Allah yake jan hankalin sahabbai, kai ka tsaya a can, ku ku yi haka saboda kafiran wannan ga su nan kaza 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 za su. To haka ne jagora kenan. Haka ake yi. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin wannan muke so malamai ku riƙa, ku bar kawai ku kama mutane, ana koya ma mutane yanzu ga abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, sai a zo a kama mutane wani faɗa na aƙida, faɗa na wani waye, a wancan hadisi bai inganta ba, wancan ya inganta, aka bar su Qur'anin ma an maida ta de côté. Inda Qur'anin za mu sa ta mu riƙa amfani da ita a bisa kan stratégie de guerre da sauransu, da kafiran ba za su yaƙi ga. Ku diba Qur'ani da akwai su hoyan nan. To wannan kun gani, manzon Allah na ce muku il portait quatre manteaux. C'est un messager de Dieu, il est venu pour enseigner la religion. Et c'est un politicien, il organise la cité. Hein? En même temps, c'est un commandant de guerre, il organise l'armée. Hein? To kun gani? C'est un législateur aussi. To wannan duka shine manzon Allah, duka shine wannan. Shi annabi ne, kuma c'est un père de famille, donc kenan tu dois prendre son modèle. Abin da ya shafi auratayya da sauransu. To abin da ya shafi politique, miye politique? C'est la gestion de la cité. Ya manzon Allah yake tahiyar da al'amura na siyasa? Sai a ce a siyasa a raba ta da addini. Kai malami, me kaka siyasa? To kai baka san siyasa ba, gane ba addinin, siyasa a cikin addinin take. Malami wanda ya gane Qur'ani, ya gane kuma sira ta manzon Allah, to zai iya tsara société da kyau wanda kuma ba za a iya yaudarar shi ba. Ba wai na a zo a yi abun wani ban tsoro ko a kawo muku tatsuniya a karanta muku ko a kawo muku falala ta kaza ta kaza, a'a. Manzon Allah il portait quatre manteaux, quatre casquettes. Su ne na kawo muku wannan. Messager de Dieu, hein? Père de famille, hein? Homme politique, commandant d'armée. Haka take wannan. Ka je ka karanta tarihi. Ka ɗauko na addinin, ka zo kuma hallo na siyasar ta duniya, ka zo relation internationale, ka zo alaƙar ƙasa da ƙasa. Daga can aka fara sulhul Hudaybiya, ka zo ka ɗauko shi. Ka zo ka ɗauko ya manzon Allah ya rayuwa a Madina da shi da Kirista da Yahudawa.
Da waɗansu ƙasashe ya aka yi? Wannan duka siyasa ce. Yaya yayi, wace irin siyasa, me ake ce ma siyasa? Jagoranci, ya zaka tai da al'umma. Yanzu shugaban ƙasa ba shi ba ne huta, duk al'umma su gan shi, ji koken su, ya gaya musu. Haka manzon Allah yake yi, sallallahu alaihi wasallam. To amma ka gani da yake mu da aka ɗauka can kawai dogme ne aka koya ma mutane yanda za su je, kawai aka ce musu kawai ga abin da aka tsaida ko addini bisa kan dogme, bisa kan kawai voilà, shikenan. Abin da ya shahi siyasa sai aka hudda su daga ciki, abin da ya shahi les militaires aka hudda su. Iran he suka ɗauko waɗannan. Ku diba tsari irin na Iran yanda suka ɗauko. To su wannan su ne suke kwatantawa, ka ce ɗan Shi'a bai da aƙida mai kyau, amma su suke kwatanta tsari irin yanda na annabta da ake tahiya. A yanzu in ka ɗauka le guide suprême shine Ayatollah Khomeini, akwai président, akwai démocratie, amma président a ƙasan Ayatollah Khomeini yake. Tun lokacin da aka révolution aka kori Mohammad Reza Pahlavi, ya aka yi a lokacin nan? Aida da suka zo aka ce za a yi démocratie kin, aka zaɓi Mossadegh, le premier ministre Mossadegh, suka zo suka je aka mishi coup d'état. 'Yan bincike namu na nan Amurka suka mishi coup d'état, aka maido Muhammad Reza Pahlavi. Daga baya da Ayatollah Khomeini ya zo 1979 aka kore shi, matasa aka yi galvanisé kinsu, kamar yanzu abin da ke faruwa a Niger. Shi yasa nace Niger muna da espoir, mais il faut qu'on crée des guides de cette révolution. Sai an samu, dans chaque révolution sai an samu guide, sai an samu alƙibla, sai a ɗora mutane a samanta, ga abin da muka sa gaba, ga irin aƙidar za mu da ita a bisa kan addini. Sai mun tsara alwasaɗiyya, ba wanda zai kama hayaniya ta addini a ce kaza kaza, dan wannan shi ke buɗe hanya a riƙa samun wa'ansu sect. Wannan sai in na samu dama zan yi wani babban fashin baki wanda ya kamata mutane su nazarta, su lura da irin matakan da za mu ɗauka kal a zo a yi amfani da addini a rusa mu, ko a kamu faɗa na addinai, ko tsakanin musulmi da Kirista, ko tsakanin a cikin musulmi Izala, Shi'a, ɗariƙa, wa kowa je addini shi. A cikin Ƙur'ani Allah bai ce baka je, Allah ce ka tsaya a matsayinka na musulmi, kuma a musulmi kai alwasaɗiyya ne. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Haka Ƙur'ani, haka Allah faɗi. To gashi ana kama maka yanda ake tsari na tahiya na rayuwa. Kun bar Qur'ani kun tai wani littafi, ka ɗauko littafi na Wisan zan nafsan zan, wanda shi ƙalubale da siyasar lokacin shi ta ɗauko littafin, ka ɗauko ka ce ka koya ma al'umma a yanzu a wannan karnin, ka ce al'umma ta ci gaba. Kamar yadda za ka ɗauko wani littafi na gashi da suna Monarchie ta Louis XIV, ka zo ka kawo ta a nan, ka ce wai ƙasa Afirka da wani mi, ka ɗauko da culture kinmu da nasu ba ɗaya ba da wani mi, ka zo ka ce za ka yi développer. Me yasa muka gaza développer? Sai saboda muna copier kin waɗansu wanda mu ba mu ba ne. Revenons à nos réalités, kamar yadda président yake faɗi, mu komo bisa kan al'adar mu. Yace mu ba banza ba ne. Da ya tafi Gobir Katsina ya yi tarihi wanda kun ga yanzu na yi awa guda, in na shigo wannan shi ma zan buɗe muku tarihi ne. Niger ita ce uwa ba ɗiya ba ce, tunda Usman Dan Fodiyo shi a nan yake, Bagobiri ne. A to shi an aihe shi ne a nan, wanda a cikin Galmi nan, Galmi ta Kwanni, wannan Galmi ka ɗauka dai nan wajen Kwanni, na aka aihe shi, Maratta na aka aihe shi. Tau wannan kun ga yanzu in na shiga kun ga kuma za a buɗe wani wanda zai awa guda. Fashin baki ba ɗaya ba ne da labari, don haka tsada gare shi. To Allah ka sa mu dace. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasashen AES, Allah ya kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Bawan Allah nan ya gwada bajinta, ya gwada mazakuta, babu wanda wannan dan kusan cewa ya sai da rayuwar shi ne saboda ƙasar wannan. Wanda ku diba Turawa da suke cewa ai dans le Sahel akwai kaza, ai kun ga yanzu bisu zancen Niger. Ya aka yi wannan duka dandazo da aka yi, ba su zo ba suka ce gashi nan suka nuno a can horon shi? Ai suna kallo, Macron iya kallo duk abin da ke faruwa a Niger. Ina ga mu ya yi mai da hankalin shi a Niger, musamman kuma da wannan cinikayya da aka yi tsakanin Rasha da Niger a game da harka ta uranium. Shi ma wannan a gaba zan yi fashin bakin shi. Wannan in na shiga kadai, shi ma wannan kadai wani séisme géopolitique ne aka yi a cikin wannan abin na Rosatom da ita da Niger, saboda horon shi da Amurka duka suna kallo. Wannan in na shigo nan kun gani wani babban fashin baki ne za a yi. To gaskiya 'yan Niger, ina jinjina muku a game da yanda muka kun huto, an yi tarye, an yi dandazo, an ko ina sassan Niger ba inda shugaban ƙasa bai samu tarye ba, gagarumin tarye. Allah ya saka muku da alkhairi. Ko ina mun gani mutane dare suke cika a Damagaram, sai minuit shugaban ƙasa shigo, amma 'yan Tanit sun yi ƙoƙari sosai sun taru. Duka Allah saka muku da alkhairi, 'yan Tanit da suka turo mun duka ababe, duka mun ga abin da kuka yi. 'Yan Damagaram Duka 'yan Difa mun gani, 'yan Dosa mun gani, 'yan Tawa mun gani, 'yan Maraɗi, Allah saka muku da alkhairi. Maraɗawa, a Gobira da Katsinawa, ina gaishe ku. Haka 'yan Doso, ai garan sabu, kun yi abin da ya kamata. 'Yan Tillabéri, ai garan sabu. Yamai, ai garan sabu. Haka gashi da suna gwamna hodi Usman Abdu Haruna ya ce Yamai fa, a ya ce duk abin da ka zo da shi an hika ko a ina gani eske ba mu huce ba Yamai kai dandazo fa an yi shi a ko ina fa. To Yamai ma dai kun yi ƙoƙari dai, amma ina gani gaskiya fa waɗannan intérieur du pays kinan sun ba da kashi sosai fa, an yi fatka da yawa. To Allah ka sa mu dace. Yanzu dai tunda na yi zahi in dan sha ruwan sanyi ko tunda na zo boda ko to at takbir. To Allah ka sa mu dace. Wannan fashin baki da na yi tsada gare shi, wallahi sun matallahi. Kun ji abin da shugaban kasa ya faɗi, wallahi ya faɗi mercenaires kinan namu da sponsor kinsu, ya ce to suna nan, ils ont changé de fusil d'épaule. Ya ce to ku gane da kyau abin da suke yi, suna nan suna shirya mu makirci iri-iri. To Allah ya shiga tsakaninmu daga sharrinsu, Allah ya kare mu daga makircin waɗannan makirai, Allah subhanahu wata'ala ya kare waɗannan ƙasashe na AES, Allah subhanahu wata'ala ya kare waɗannan duka shugabanni namu, Allah ya kare ƙasar Nijar, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Waɗannan les apatrides là, les nègres de salon ko ake ce musu ko, to Allah maɗauki sarki kan maganin su. Le président, Allah saka mishi da alkhairi, ya ce don ka mu dai ba za mu zama ba nègre de salon. Wanda suke so su zama nègre de salon su je su zama. Ba sun ce ba sun armi horon shi, ita ce uwarsu, ita ce kakarsu, su ne jikokin De Gaulle, to su je. Na mance semaine passée na ce conférence de Baule wanda aka yi wannan conférence de La Baule wanda aka yi a wannan, na ce wannan c'est sous de Gaulle, non, non, c'est sous Mitterrand. Ku gane, wata ran ina fashin baki sai ka mance ka je ka ɗauki wani suna, c'est Mitterrand. Donc lokacin chute kin mur kin Berlin da sauransu. Donc voilà, donc wata ran na samu dama ina saurara, donc wata ran akwai guraren tuntuɓan harshe, mutane dai suna gane wani abin. In ka ji an ce ole da in ce tel président, na ce wannan gaugawa nake, abin kawai haka ne ke zawwa sai a faɗi. Kun gane? To Allah ka sa mu dace. Dan haka waɗansu nan ma za su iya kamawa, ko kuma wani in ya ce a ayar da ka janyo, a to da aka fassara maka ba haka ba ne. Ba yanda za ka yi ka kalubalance mu. A je a yi ta karatu na boko, a je a yi siyasar duniya, a santa, addini a san shi, kuma a san da yanda ake shigowa da addini a matsayi na makamashi na siyasa. Wannan wahala gare shi, gane shi wahala gare shi, ba malami zai gane maka ba wannan. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasashen mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shugaban ƙasa, gaban shi da bayan shi, saman shi da ƙasan shi. Allah maɗaukakin sarki ya mushi jagoranci a game da wannan aniya da gare shi na maido ma ƙasar mu kimata, ko na ba ƙasar mu kimata, tunda ai a can ƙasar tamu ba mu da incin kai, na ba ƙasar mu incin kanta, tunda wannan c'est une guerre de décolonisation. On n'a jamais été décolonisé, c'est maintenant, yanzu ne muke wannan guerre de décolonisation kin. Kuma wannan guerre kin da muke, c'est une guerre existentielle, ko ƙasar mu ta dawoma a matsayin ƙasa ko kuma mu rasa ƙasa. Don haka kenan mu ne za mu tashi mu tsaya tsayin daka mu samu ƙasa mai kima, mai mutunci. Kuma wannan ƙalƙashin jagoranci na shugaban ƙasa, wallahi na yi imani da Allah, in muka ba shi haɗin kai, bi iznillahi ta'ala, ƙasar mu za ta samu incin kanta. Ƙasar mu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani sai ta yi cera duka les quatre coins du monde, sai an zo ana nema a nan ƙasar mu. Wannan haka take, ba ni da wani kokwanto a game da shi. Kawai abin da muke so, da'a da biyayya da haɗin kai. Kuma insha Allahu, yanda shugaban ƙasa ya yi zagaye a cikin ƙasar wannan, ya ga abubuwan duka da idon shi, ya ji, ya gani, kuma duk abin da kuka gani zai iya kawowa sauyi da jin daɗi na rayuwa. Wannan a bisa kan hanyar ne yake. Kuma ina jinjina ma shugaban ƙasa a game da ziyara da yi na kabarin Tanja. Tanja yanzu iya hutawa, ba Allah. Tanja ya tafi, aka ce Tanja ya zo. Baba Tanja ya tafi, Baba Cani ya zo. To Allah ka ji karan Baba Tanja, Allah maɗaukakin sarki, wannan rêve kin na Tanja, Allah ka taimaki Baba Cani ya ida wannan rêve kin na Tanja. Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafa hannun shi, Allah duka ka ji karan duka magabatanmu, kowanne daga cikinsu ya yi iya gwargwadon shi don ƙasar mu ta kai inda take kaiwa, kowa da ƙalubalen da yake iskowa. To yau Général d'armée Abdourahamane Tiani shi Allah ya ba wannan tutal ta hudda Nijar daga cikin ƙalubale, ba Nijar kimata da incin kanta. To Allah ya taimake shi, Allah ya taya shi jagoranci. To.
To a nan zan dakata insha Allahu. Abinda ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaiɗan. Ko waɗansu ababe da na faɗi, ko dattin, ko wani chiffre, ko wani aya da na janyo, ɗan adam ne aka ce wa khuliqal insana da'ifa, malumai sai ku fassara. Don haka zan sa aya a nan. Allah ka kare ƙasar mu, Allah ka taimaki shugaban ƙasa, ka taimaki ƙasashen AES. Wannan makirci da ake nema a ƙulla ma Mali, ya Ubangiji Allah, Allah ka tarwatsa waɗannan 'yan ta'adda, ka tarwatsa Faranshi da duka wata ƙasa wadda take nema ta kawo mu cikas. Ya Ubangiji Allah, kai ne Alhayyul Qayyimu, Allah ka tarwatsa su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasashen AES, saboda combat guda ne muke yi, neman incin kai ne. Combat kin Mali da na Burkina da na Niger combat ɗaya ne, incin kanmu muke so. Turawan wannan ba tare da mu ba aka je aka raba gadon ƙasashen su, kamar da shugaban ƙasa ya faɗi lokacin da suka ƙare abubuwan su na Louis XIV da sauransu. Shugaban ƙasa ce ban ma can, to da me za su zo nan su dame mu? To ƴan ƙasa ku gane, maƙiyan mu suna nan. Suna nan, ba barci ba suke, kuma mu ma jagororin namu ba barci ba suke. Shi yasa ku gani ƙasar mu a yanzu tana kwana lahiya, tana tashi lahiya. Dan haka duk wanda suke nema su tsokano fitina, fitina su za ta ci. Saboda Allah ya ce, "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Kuma shugaban ƙasa ya ƙara ƙarfafa gwiwar sojoji, makamai suna zawa insha Allahu. Allah ya ce dole sai mun musu tanadi da makamai da dabarbaru kuma da haɗin kai. Haka ake cin nasara a cikin yaƙi. Haɗin kai, makamai, abu sababi, insha Allahu za ku ci nasara. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Allah ya ce ku musu tanadi na ƙarfi, makamman yaƙi. Ha? Wa min ribatil khayli, kuma da dawakai. Yanzu menene? Su char, su wani waye, su drone, duka su ne wannan ribatil khailin a nan. Kenan kaga ba za ka fasara ta ba a nan da sunan dawakai. Da yanzu na wannan zamanin, in ka ɗauko wancan ka gani yanzu ina. Tunda na gaya muku ayoyin Qur'ani akwai les versets qui sont contextuels, ko ba haka ba? Waɗanda kuma ya des versets qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps. Wannan ita ce méthodologie. Ku gane. To dan haka Allah sa mu gane. To Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Dan haka, dan ku tsorata abakan adawal Allah kuma abakan adawal kafirai, abakan adawal Allah ne. To ku riƙe su a matsayi na ƴan adawa. Dan haka Allah ya gaya mu. To mu tashi tsaye, ƴan Niger, ƴan adawal mu su ne Horanshi da Amurkawa da duk wani mai neman ya tarwatsa mu. Amma shugabanninmu su ne za mu ba haɗin kai, su ne za mu taya addu'a dare da rana, Allah ya taimake su. Mu taya sojojinmu addu'a, Allah ya ji ƙan ran duka sojojinmu da suka faɗi sur le champ d'honneur, sun yi shahada, Allah ya karɓi shahadar su. Waɗanda kuma da ƴan fararen hula su ma suka faɗi sun yi shahada, ba su ci ba na wani, Allah ya karɓi duka shahadar su. Waɗanda suka mutu a nan suka tayi da sunan jihadism, waɗannan sun mutu kafirai. Aya ce ta Allah a Qur'ani, na yi ta janyo muku wannan aya. Wannan kun san abin da Allah ce. Don haka zan dakata daga nan, kar a koma mumbari kuma. Insha Allah sai wani jikon. Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasashen mu. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare ƙasashen AES, ka kare duka shugabannin nan na AES, ka haɗa kan duka 'yan ƙasashe na AES. Haɗin kan nan shine zai ba mu nasara. Wallahi wannan tournée ta shugaban ƙasa ta faranta mana rai saboda na ga haɗin kai a Niger. Waɗanda suke wannan les quelques abin ne ya cafards là, waɗanda suke sur les réseaux sociaux, ku ƙyale su, wani Facebook, wani wane ne, wannan 'yan kaɗan ne, mun murƙushe su. A bisa kan yanar gizo an murƙushe su. Gaskiya. 'Yan ƙasa ba ruwansu da wani abin da suke rubuce-rubuce na Turanci na wani mai, a'a. Akasarin 'yan Nijar irin abin da muke suke ji, babu ruwansu da wani, ku je ku ta abubuwan ku, banza ne. Nasara tana tare da mu insha Allah. Dan haka, amma dole a faɗakar da ku menace tana nan. Menace tana nan, l'heure est grave. Kenan vraiment il faut pas que mu gani a an ƙare, a'a, non, non, non. Har yanzu suna nan abakan adawar mu. Dan haka babu barci. Mu ci gaba da addu'a, alƙunutu a ci gaba da yinta. Maƙiyanmu na ciki ko na waje, Allah ka mu maganin su. To Allah ka yahe mu, Allah ka yahe ma duka waɗanda suka, Allah ka gafarta ma duka mamatanmu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.